Mun fara samun matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke aukuwa. Na ce musu, menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya, ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi, me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. A dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Da yardan Allah cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya ya yi. Duk masu cewa kar a zauna a yi sulhun nan, saboda su bai shafe su ba, ba a taɓa kama ɗan uwansu ba, ba a kama nasu ba. Amma waɗanda su suka tagayyara sun san cewa an daɗe ana yaƙin nan, amma a kullum ɗauke mana mutane ake. Kuma da yardan Allah yau ina so in tabbatar maka cewa ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki, yau ana ciniki. Ni abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu a arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. Yau kullum ina samun rahoto da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo. Al'ummanmu suna bacci idonsu a rufe. Haka yanzu ma muna nan muna ƙoƙari mu je mu gyara abubuwan nan a Kaciya. Akwai kuma wurare a Igabi da shi ma mun kamo hanya. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa, za a yi wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kaduna, saboda manoma za su koma noma. Allahn da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata. Zaman lafiya ya tabbata da yardan Allah.